Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu saurare, Madina Ɗahiru mai shanu ce ke muku sallama a cikin shirin Ra'ayi Riga na yau, wanda zai duba akan ƙaddamar da sabuwar haɗakar 'yan adawa ta ADC a Najeriya. Amma kafin mu shiga cikin shirin, ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Hukumomin leƙen asiri na ƙasashen Holland da Jamus sun gargaɗin cewa amfani da makaman sinadarin guba da Rasha ke yi a Ukraine ya ci gaba da ƙaruwa. Ƙasashen biyu sun zargi Moscow da amfani da wasu sabbin nau'o'in sinadaran guba masu ƙarfi, wanda sinadari ne mai haɗari tare da katsewar numfashi. Wannan sinadari na iya zama mai kisa idan aka yi kuskuren gamuwa da shi. Hukumomin leƙen asiri sun ce amfani da irin waɗannan sinadaran na tilastawa sojoji barin mafaka, lamarin da ke sa su fuskanci munanan hare-hare. Ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce Rasha ta kai sama da hare-haren sinadaran guba 9,000 tun bayan da ta ƙaddamar da mamaya a shekarar 2022. Shugaban ƙasar ko kuma shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce ya yi wata muhimmiyar tattaunawa da tsohon shugaban Amurka Donald Trump, inda suka amince da ci gaba da kare, wato da kare Ukraine kenan daga hare-haren sama. Wannan shine karo na farko da suka tattauna tun bayan sanarwar da Washington ta yi a farkon wannan mako cewa za ta dakatar da tura wasu makamai Ukraine. Rahotanni sun ce dakatarwar za ta shafi garkuwar kare sararin samaniyarta. A daren jiya ne Rasha ta kai harin bam mafi girma da taɓa kaiwa a Ukraine tun bayan fara yaƙin. Nan gaba kaɗan ne ake sa ran shugaba Donald Trump zai rattaba hannu akan ƙudurinsa da ya kira mai ɗan karen kyau, da ya ƙunshi rage haraji da kashe kuɗi a hukumance, a wani biki da za a gudanar a fadar White House wanda ya zo daidai da shagulgulan bikin ranar 'yancin kai ta Amurka. Sabuwar dokar za ta tabbatar da sauƙaƙa harajin da aka gabatar a zangon mulkinsa na farko, wanda zai shafi attajiran ƙasar tare da rage tallafi da ake baiwa marasa galihu. Dokar za ta ware sama da dala biliyan 100 domin manufofin Trump na hana shige da fice ba bisa ƙa'ida ba, ciki har da ƙarin kuɗaɗen gina gidaje musamman na kurkuku da muhimman gine-gine a iyakoki, da ɗaukar dubban sabbin jami'an hukumar kula da shige da fice da kuma hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasar. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce bai da tabbacin ko yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta shiga, wanda ta shiga tsakani kenan, za ta ɗore a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda sojojin ƙasar ke fuskantar zargin taimakawa 'yan tawayen M23. Mr. Kagame ya ce Rwanda na da kishin ganin an aiwatar da yarjejeniyar, amma ya ce dole ne Congo ta cika alkawuranta da ta ɗauka kenan, musamman ɗaukar mataki akan mayaƙan ƙabilar Houthi da ake alakanta su da kisan kiyashin Rwanda a shekarar 1994. Ita ma yarjejeniyar da aka rattaba hannu a kanta a makon da ya gabata na buƙatar dakarun Rwanda su janye daga yankin cikin kwanaki 90. Rwanda na musanta zargin da ake mata na tallafawa 'yan tawayen M23 da suka karɓe wasu muhimman birane biyu a bana. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To bayan labarai, idan muka shiga cikin shirin, a Najeriya guguwar siyasa ta turnuƙe gadan-gadan. Bangarori daban-daban kuma na ta tsokaci da tafka muhawara bayan jagoran adawar ƙasar Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekara ta 2023 Peter Obi da tsohon shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Sanata David Mark da sauran jigajigan adawa suka amince a ka'idance da African Democratic Congress ADC a matsayin jam'iyyar da za ta jagoranci kayar da shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekara ta 2027. Matakin na zuwa ne yayin da shugaban ƙasar mai ci ya yi bikin cika shekara 2 a kan mulki. Mahalarta taron na ranar Laraba sun baiwa Sanata David Mark shugabancin riko na ƙasa, yayin da tsohon ministan cikin gida Rauf Aregbesola zai kasance sakataren ADC. Ƙaddamar da wannan sabuwar gamayya dai ga alama ta zabarar da manyan jam'iyyun Najeriya, inda suka tashi tsaye. Kafin wannan lokaci ana ta sukar 'yan adawar na Najeriya da zama kyan wallami, ba yakushi ba cizo.
Tare da yin watsi da talakan da ke tsananin buƙatar su a daidai lokacin da wasunsu ke ta rige-rigen komawa jam'iyya mai mulki. Tsirarun da suka rage kuma sun yi ta zargin gwamnatin APC da kitsa maƙarƙashiyar rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyun adawa ke fama da su, tare da ƙoƙarin kassara dimokuraɗiyyar Najeriya. Har ma sun yi zargin cewa shugaba Bola Tinubu ya kama hanyar zama ɗan mulkin kama karya, zarge-zargen da APC ta sha musantawa. Shugaba Tinubu dai na shan suka saboda manufofinsa na tattalin arziki, musamman cire tallafin man fetur da dunkule tsarin canjin kuɗaɗen waje wanda ya haddasa karyewar naira kuma suka jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin wahala da tsananin hauhawar farashi da matsin rayuwa. Tinubu dai ya ce muhimmin gyara ne da ya zama dole ga makoman Najeriya. A jawabinsa na kama aiki, sabon shugaban rikon jam'iyyar ADC na ƙasa David Mark ya ce ƙoƙarin gamayyar shekara ta 2027 don kayar da Tinubu daga mulki zai kasance mai cike da ƙalubale. Ya ce kamata ya yi kowa ya kwanda sanin cewa burin wannan ƙawance na ƙungiyoyin adawa daga faɗin Najeriya ya fi gaban ƙwace mulki. Ƙoƙarin haɗaka ne, in ji shi, na sake gina dimokuraɗiyyar Najeriya wadda ginshiƙanta suka kakkarye. A cewar David Mark, sun sa ɗan ba na abin da suka yi imani cewa zai kasance wata doguwar tafiya mai gajiyarwa da wahala, amma tafiya ce da suka shirya yi cikin haɗin kai bisa imanin dukkansu cewa babu wata sadaukarwa ko fansar da kai da za ta gagara a wannan hidima ta ceton Najeriya. To ko da gaske 'yan adawar na Najeriya za su iya? Wani irin shiri suka yi? Ta yaya za su iya gamsar da talakan Najeriya cewa muradin ci gaban ƙasa ne a gabansu ba kansu ba? To don tattaunawa kan wannan batu mun gayyaci ɓangarori daban-daban na siyasar Najeriya, ciki har da Malam Bala Ibrahim mai magana da yawun jam'iyyar APC, sai Farfesa Abubakar Kari, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya. Akwai kuma Ibrahim Abdullahi, sakataren yada labarai a jam'iyyar PDP na ƙasa. Waɗannan duka muna tare da su a nan ɗakinmu na yada labarai. Mun dai gayyaci wani jigo a sabuwar tafiyar ta ADC kuma ya amsa mana cewa zai zo, amma daga bisani kuma ya bayar da haƙuri cewa wani uzuri ya taso masa. Amma dai muna ci gaba da lalubar wasu a wannan ɓangare. Sai kuma ku masu sauraro da za mu ji ta bakunan ku ta wayar tarho. Bari na fara da kai Farfesa Abubakar Kari. Shin a matsayinku na masana kimiyyar siyasa, yaya kuka ga wannan sabuwar gamayya ta ADC?
To, Madina, wannan wani babban al'amari ne wanda za a ce ci gaba ne a tafarkin siyasar Najeriya saboda kuma dalilai da dama. Na farko, a baya akwai tsoro ko shakka da ake da ita akan cewa jam'iyyar APC ta kama hanyar ta zama jam'iyya ɗaya mai tsananin ƙarfi. To amma da wannan gamayyar yanzu akwai daman cewa za a yi adawa, kuma adawa mai kwari ƙwarai da gaske. Na biyu kuma, irin wannan gamayya ba sabon al'amari ba ne. Hasali ma dai tarihin siyasar Najeriya, a kusan kowane zango akan samu irin wannan haɗaka. Idan za a ba da misali, a jamhuriya ta ɗaya an samu haka inda manyan jam'iyyun nan suka narke suka zama gamayya guda biyu. In za a iya tunawa, jam'iyyar NPC ta Sardauna da sashen Akintola na jam'iyyar Action Group da wasu ɗaiɗaiku su suka fa gamayyar nan da ake kiranta Nigerian National Alliance. Sa'an nan ita kuma Action Group, sashen Awolowo da NCNC da NEPU su kuma suka kafa United Progressive Grand Alliance. Hasali ma ko a wannan jamhuriya ta huɗu an yi irin wannan gamayya a zaɓen 1999, inda aka yi haɗin kai tsakanin tsohuwar jam'iyyar AD da kuma tsohuwar jam'iyyar APP. AD ta kawo Olu Falae a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, yayin da marigayi Umar Shinkafi na jam'iyyar APP ya masa mataimaki. To amma babban misalin ma da ake bayarwa shine na 2015, inda aka yi haɗakan jam'iyyar APC wanda kuma ta samu nasarar tumɓuke jam'iyyar PDP ta hanyar kawo ƙarshen shekarunta 16 da ta yi tana mulki.
Farfesa, tunda ka bayyana cewa a baya an samu irin waɗannan tafiyar, shin ta yaya tafiyar ADC kamar ta bambanta da gamayyar 'yan siyasa da aka yi a baya?
Eh, akwai bambanci. Tun da yanzu kusan za a ce abin ya fi kama da masu ungulu da kan zaba sun fi yawa. Wato su kansu sun fito fili sun nuna cewa waɗansunsu ba za su bar jam'iyyun da suke ba. To amma kuma za su marawa wannan gamayya baya. Bambanci ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan aka duba haɗaka ta APC, kusan za a ce ta ta'allaka ne akan mutum ɗaya ko biyu ko uku. Akwai gwarzo a lokacin wanda a kowane lokaci aka masa tunanin cewa duk lokacin da aka yi zaɓe zai sami aƙalla ƙuri'u miliyan 12 zuwa 15, wato Muhammadu Buhari. A wannan lokaci babu shi. Sa'an nan kuma za a iya cewa irin rudami da kuma rikice-rikice da suke cikin wannan gamayya da kuma shakkun cewa ko zai yi ko ba zai yi ba sun fi na lokacin APC. Tunda har yanzu takamamme ba a gane menene makalar gamayyar ba.
E, da yake kayi wannan maganar, dama mai yiwuwa na san kaji wasu manufofin da 'yan adawan nan suka bayyana a lokacin ƙaddamar da tafiyar. Shin me ka fahimta game da kyawun niyyar masu tafiyar?
To, ni dai abin da na fahimta shine abin da yake faruwa shine cewa akwai matuƙar rashin yarda ko kuma rashin gamsuwa da salon mulkin jam'iyyar APC. Wannan kusan za a ce shine Ummul kaba'isin wannan haɗaka. Sa'an nan kuma saboda rigingimu da suke katutu a sauran jam'iyyun irin PDP da Labour, akwai ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda suka haɗa kai da su 'yan jam'iyyar APC ɗin. To amma duk abin da suke faɗa shine cewa ba a gudanar da mulkin Najeriya daidai, ko kuma mulkin jam'iyyar APC da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu bai gamsar da 'yan Najeriya ba, saboda haka ana buƙatar canji. Wannan kuma ya yi daidai da kamfen ɗin da ita APC ta yi lokacin da ta fito. Ita ma ta yi gamayyarta ne a kan nuna rashin gamsuwa da kamun ludayin jam'iyyar PDP na shekara 16.
Na'am Farfesa, to duba da su nasu manufofin na ADC, kana ganin su za su iya kawo canjin ne?
To wannan kuma wani abu ne wanda lokaci ne kawai zai tabbata. Tunda kamar da na gaya miki yanzu, har zuwa yanzu wannan gamayyan a tana kan hanya ne, bata kafu ba tukun. Sai ta kafu kuma suna da babban ƙalubale na gamsar da 'yan Najeriya cewa za su iya aiwatar da abubuwan da suke ikirari a kai, kuma za su iya kasancewa wani zaɓi daban da jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP.
To mun gode.
Saboda har yanzu an fara tafiyan ne kawai.
To mun gode sosai Farfesa, an jima zan dawo gare ka. Yanzu bari na je ga Malam Bala Ibrahim mai magana da yawun APC, wato jam'iyya mai mulki. Malam Bala, 'yan Najeriya sun ga yadda kuke ta fitar da jerin sanarwa kuna tsokaci da mayar da martani ga haɗakar nan ta ADC. Ko hakan na nuna dunkulewar 'yan adawan nan tashan mace ku ne?
To alhamdulillahi, idan aka ce shammata, wato an yi wani abu wanda yake ba mu hanga ba, ko kuma an yi wani abu wanda ya rikita mu ko ya gigita mu. To a gaskiya APC jam'iyya ce da za a kira ta murucin kan dutse. Bata fito ba sai da ta shirya. Kamar yadda Profesa ya faɗa, jam'iyya ce wacce ita ma ta zo a irin wannan salo na haɗaka, amma haɗaka akan turba ta ceto Najeriya, akan turba ta ƙishin ruwan yi wa jama'a ayyuka wanda za su ji daɗin rayuwarsu, akan turba ta tabbatar da martaba da kuma muradun demokradiyya. Saɓanin wannan haɗaka wacce guda ɗaya abu ɗaya ne ya haɗa su, wato gunaguni akan cewa ba a yi da su. To duk abin da za su yi ko kuma abin da demokradiyya ya tanada wajen inganta shi, jam'iyyar APC tana hange, tana tunani, tana kuma saita aƙidunta da manufofinta akan wannan turba. Domin yin haka shi ya sa ma jam'iyyar ta fito da cibiyar nazarin harkokin demokradiyya, inda aka ɗauko masana shehunan malamai irin su Farfesa, aka aje su a wata makaranta inda suke nazari akan abubuwa, ciki har da hangen irin wannan haɗakar.
Da yadda idan aka yi haɗakar yaya za a tunkare su.
To tun da ka ce kun hange yadda za ku tunkari abin, a yanzu mai APC take don tunkarar kalubalen wannan sabuwar tafiya ta 'yan adawa a yanzu?
To Madina, wato da siyasa da yaƙi suna da kamanceceniya a wasu wurare. Akwai zamba, akwai kuma dabaru na ɓoye. A cikin wannan dabaru na ɓoye ba a yarda a fito kafa irin wannan a faɗa irin abubuwan da muke yi. Illa dai idan suka yi wani abu wanda ya gigita mu da azahar, da ƙarfin Allah za mu maida musu martani da la'asar. Kuma duk kokawa za a yi kokawa ne cikin irin hurumin da demokradiyya ta ba da da zummar ganin an samu nasara. Duk abin da za su yi, muddin dai doka ta yarda a yi, mu ma za mu yi daidai gwargwado domin mu ga cewa ba a kada mu ba. Ba za mu bayyana irin dabarun da za mu ɗauka ba ko kuma irin matakan da za mu maida musu martani da su, amma tabbas yadda suke shiri haka muke shiri.
To mun gode sosai. Yanzu ana shaida min cewa muna tare da Ibrahim Hussein Abdulkarim, jami'i ne a tafiyar Peter Obi da ke cikin wannan sabuwar haɗaka ta ADC. To kafin a sada mu da Malam Ibrahim Hussein Abdulkarim, bari in dawo gare ka Ibrahim Abdullahi, sakataren yada labarai na PDP a ƙasa. Kuna cikin ɓangaren da aka ga ya mayar da martani mai zafi akan ƙaddamar da ADC. Mecece fargabarku akan wannan sabuwar tafiya?
To Madina, babu abin fargaba. Allah ya sani a tarihin Najeriya kuma a siyasar da aka yi ko jamhuriya ta farko har zuwa tun daga jamhuriya ta farko har zuwa yau, ba a samu jam'iyyar da ta yi tsawon rayuwa ba irin na PDP. Yau shekarunmu 28 ko ka ce da tara in aka fara ma lokacin da aka fara zaunawa ana tattauna kirkiro ta. To a wannan lokaci kuma mun shekaru 16 muna mulki. A lokacin da Najeriya ta samu kanta a cikin walwala, cikin natsuwa da ci gaba na tattalin arziki. To idan an wayi gari mun rasa mulki 2015, sai wasu daga cikinmu suka ga ba za su iya hankuri ba, su dama sun saba da lasan miya, yanzu kuma suna ganin miyan ya gushe, aka yi ta sa maƙarƙashiya da 'yan cikin gida da 'yan waje ta yadda za a ga iyakar rayuwar PDP. Amma har aka wayi gari maganar da nake da ke ba a ga iyakar PDP ba. A wannan marran da muke ciki, PDP tana da gwamna misali 10, duk da irin mummunan yunkurin da jam'iyyar APC ke yi na tabbatar da ta murƙushe jam'iyyun adawa musamman PDP. Muna da gwamna guda 10 kuma waɗanda suka yi fice suna huɓasa, suna rawan gani a jihohinsu. To waɗannan mutane da kike magana waɗanda suka ga ya kamata su fita su tafi, mutane ne da shakuwarsu ta riga ta kai bango, suna ganin a jam'iyyar PDP ba su da makoma. An baka dama na ɗaya, an baka dama na biyu, an baka ma har kusan na uku. Ita jam'iyyar PDP ba a ƙirƙiro ta don mutum guda ba. Idan suka ga cewa ba su da alama ta samun takara a jam'iyyar PDP, kuma wannan hasashe ne irin nasu, babu wanda ya tabbatar musu haka, amma Juma'a mai kyau tun daga Alhamis ɗinta ake ganewa. Kuma tun da ba mu ƙirƙiro jam'iyyar dan mutum guda ba, idan ya zama madugun wata sabuwar tafiya, wannan kuma ya rage nasu. Mu ba mu taɓa ɓanna mu kanmu lokaci ba mu ce wai muna tunanin sun tafi, ba mu san kuma ki.